Duk wani wanda ya samu ga bidiyon, da Allah ya yi muna partage kin shi har ya kai ga duka illahirin ƴan gwagwarmayar ƙasar Nijar su san halin da ake ciki a yanzu. Wanga bawan Allah ana ce mai Umar Diapanda, wanda mazaunin ƙasar Egypt ne. Halin da ake ciki yanzu, ambassadrice kin ƙasar Egypt ta kama shi bisa dalili na cewa akwai wani sirri nata wanda shi wanga Umar Diapanda kin ya sani. Ta wannan wuri ne ya samo asali sun samu takon saka tsakaninta da shi, har ya kai yanzu tana so ta yi mai sharri, ta nuna wa duniya cewa shi shine abba mai gaskiya ba, ita ita ce an mai gaskiya. Har wagga maganar ta kai ga mahukuntan CNSP, har ma ana zargin raɗe-raɗin cewa mahukuntan CNSP su suka sa hannunsu aka kama wanga Umar Diapanda kin, aka kai shi gidan kaso a ƙasar Egypt, wanda mun san da abun yana da matuƙar wahala a ce da sa hannun CNSP a kai wani ɗan Nijar gidan kaso a wata ƙasa da ba Nijar ba. To, kiran da muke a ma CNSP shine, wanga bawan Allah yana da sirrin ambassadrice ƙasar Egypt da dama, tunda ko a can baya sun samu takon saƙa tsakanin su ambassadrice ƙasar Egypt, inda bayan an yi juyin mulki da watanni da dama, shi wanga Umar Diapanda kin ya je ambassadrice Egypt, wadda ambassadrice Nijar wadda a Egypt, sai ya iske foton Bazoum sarkahi a cikin ambassadrice. Sai shi ke ce musu Bazoum ba shi ke mulki ba yanzu, mahukuntan CNSP suke mulki, Tchiani shine shugaban ƙasar Nijar. Foton Tchiani addade a aza, ba foton Bazoum ba, saboda Tchiani shine shugaban ƙasa yanzu. Har ya kai ma ya yi musu barazanar cewa in dai ba su sauke wannan foton na Bazoum ba, zai ɗauki bidiyo ya wallafa shi saman réseaux sociaux, ya nuna mu duniya cewa ambassadrice cikin Egypt ƙyar siyasa ce, har yanzu tana baiwa Bazoum goyon baya, bata yarda da juyin mulkin da an kai ba. Ganin wannan barazanar da ya yi musu, sai sa suka sauke wannan foton, suka aza foton shi Tchiani wannan lokaci. To, tun wannan lokaci suka fara samun takon saka tsakaninsu da ambassadrice Egypt wadda ke cikin ƙasar Egypt, ambassadrice Niger. Kenan abu ne wanda shi nuna muku cewa 'yan gwagwarmaya muna da matuƙar amfani a ƙasar Niger. Duk wani wanda ke yi dan Allah, yake yi dan talakawa, kar ka ji tsoron za a kama ka ko kuma a yi maka wata barazana wata wa. In dai dan Allah kake yi dan talakawa, wannan duka ka ɗauke shi shirme ne. Wanga bawan Allah mun gani kokowar da ya ɗauka har an ka kawo ga hali. Magana ta gaskiya, yanzu ne a daidai mu jinjina ma Umar Diapanda na cewa ɗan gwagwarmaya ne cikakke. Dan ɗan gwagwarmaya, in dai ba kama ka ba, to kana da saura, baka shiga gwagwarmaya ba. Kenan abu ne wanda muna kira ga mahukuntan CNSP na cewa ana so a shafa mu kashin kaji, a nuna cewa kama wanga bawan Allah da an kai a cikin ƙasar Egypt da sa hannunku. Kenan ku fito ku kira mahukunta authority Egypt na cewa wanga bawan Allah a kai shi ƙasar Niger, in ma bincike ne, in ma laifi ne, in ma kaso ne zai yayi kaso a Niger, amma ba wai mahukuntan Niger su ce a kama shi a wata ƙasa ta étranger ba, a hukunta shi a can, wanda duk duniya ba a haka. Dan ƙasar ka in yayi laifi, musamman in laifi ne na cikin gida, tunda wanga zargin shi ake laifi ne tsakanin su ne laifin ya tashi. Kenan in ma kaso ne zai, in ma me za a yi, ƙasar Niger da dai a kai shi a yi mai shari'ar da za a yi mai, a yi tuhume shi tuhumar da za a yi mai, in ya kama a kai shi gidan kaso, in ya kama a yi mai a Niger a daidai a hukunta shi. Kenan wanga wuri CNSP, inda sa hannunku, magana ta gaskiya ba ma goyon bayan kama Umar Diapanda da an kai, saboda ɗan gwagwarmaya ne na ƙasar Niger wanda tun lokacin mulkin Muhammadu Issoufou yake tsaye da kafafuwan shi ke gwagwarmaya, har lokacin Bazoum, har lokacin mulkin yanzu da ake ciki na Tchiani. In ya ga 'yan CNSP sun yi ba daidai ba, yana fitowa ya nuna hushin shi, nuna mutane cewa abu kaza da aka yi ba daidai ba, abu kaza da aka yi ba kuskure. Kenan dan gwagwarmaya ne, kuma muna so yan gwagwarmaya mu tashi mu samu wanga bawan Allah hannu har gaskiya ta fito. Dan shi ne muke kira ga mahukuntan CNSP na cewa 'yan siyasa da kuka bari saman kujerun mulki, ku sani fa ba ku suke ma aiki ba, ba ƙasar Nijar suke yi ma aiki ba, suna yi ma wa aiki, suna yi ma kansu aiki. Kenan yau kun gane da cewa an basa dukkan gada a cikin duniya na Nijar waɗanda 'yan siyasa suka aza saman kujeru, yau ba 'yan Nijar suke ma aiki ba, alhali ma business ne suke yi, kamar sun mai da abun sana'a don saboda su samu riba. Kenan akwai mu da matasa a Nijar bila adadi waɗanda suka yi karatu, suna da ilimi, kuma an ba su kujerun ambassador a cikin duniya ko ina ne, za su iya riƙe wannan kujerar.
Kuma za su iya kama Nijar ci gaba, saboda ni sun san kishin Nijar, sun san ciwon Nijar. Amma duk wani ɗan siyasa da aka kai waje, ku dibin cewa zai kama Nijar ci gaba, magana ta gaskiya akwai kuskure. Kenan 'yan CNSP, kuna nan da wani abu ne wanda kaman ku da kanku ne kenan da zaluntar kanku, saboda waɗannan ƴan siyasar da aka ba kujeru, kar ku dibin za su yi muku aiki. In dai har kana dibin ɗan siyasa zai maka aiki, matsayin ku na kun yi juyin mulki na ku gyara ƙasar Nijar, to magana ta gaskiya kuna nan da zaluntar kanku da kanku ne. Kenan kullum kiran mu shine mahukuntan CNSP, wasu ƴan siyasa da kun ka sani suna tare da ku a cikin gida Nijar, a ƙetare, kenan ku gaggauta ɗaukan mataki, tunda akwai matasa Nijar masu jiran kujera waɗanda sun yi karatun suna jiran a basu aiki, ba a basu ba. Kenan wanga lokaci ne a daidai ku dama da su, ku nuna musu cewa to wanga lokacin su ne, su ma su je su jarraba sa'ar su. In sun kasance na kirki, ku yi tafiya da su. In sun kasance ba na kirki ba ne, ku watsar da su, ku ɗauko wasu. 'Yan Nijar da yawa ne sun yi karatu suna jiran kujera. Kenan abu ne mai kyawu mu kuma matasa 'yan Nijar mu samu ƙasar mu ido. Yau wanga aiki da Umar da ya ya yi a ƙasar Egypt abu ne wanda daidai a jinjina mai. Haka ake so ɗan ƙasa na gari, ka samu ƙasar ka ido ko ina kake, ba dole sai Nijar ba. In ambassador cikin ƙasar da kake yana zalunta ƴan Nijar, ka hito kirkiri ka faɗa mahukuntan Nijar wuri kaza ambassador yana yin ba daidai ba, saboda a tsawata mai kuma a ɗauki mataki a kan shi saboda ya gyara. Ku kuma ƴan Nijar wanda kun kasance kuna cikin ƙasar Nijar, kuma yana da kyau ku samu ƙasar ku ido. Duk wani wanda an kamun ku, kama kan mayor, kama kan préfet, kama kan gwamna, kama kan kowaye, ku sa mai ido, ku san motsin shi, ku san fitar shi. Duk wani abu da yayi ba na daidai ba, yana da kyawu ku nuna mu duniya cewa abinda gwamnan mu yayi ko préfet mu yayi ko mayor mu yayi wuri kaza ba daidai ne ba, ya zalunce mu. Kenan ta haka za a iya sanin matakin da za a ɗauka a kan shi. Kenan yana da kyawu mu sa mu ƙasar mu ido. Muna cikin Nijar mu sa mata ido, muna waje mu sa mata ido. Abu ne wanda da muhimmanci. Kuma yan gwagwarmaya, ku yi muna partage wanga bidiyo har ya kai ga duka yan gwagwarmayar Nijar, ku sani da cewa ko da mun ka ɗauka ko kowa ce mai muhimmanci. Muna godiya sosai.